Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon. A wannan bidiyon zan nuna maka wata alama ce idan kana so ka yi amfani da wai ko kuma ka ɗauko wata game ce wacce ake samun kuɗi da ita, kuma kana so ka yi amfani da ita, wato wannan game ɗin ana nuna maka, ana nuna ADS, amma dai wayarka ta ƙi ta nuna ADS ɗin. Zan nuna maka yadda za ka je ka kunna wayarka ta riƙa nuna ADS a cikin application. Idan ka buɗe application, ba website ba, ta riƙa nuna maka wannan AdSense. Za ka gani wani lokacin ta ƙi ta nuna maka AdSense, ka yi ka yi ta nuna AdSense, sai ka ƙi ta nuna maka AdSense. Domin abin da ya sa na kawo wannan bidiyon akan haka, sai da na goge, sai da na je ne cancel ɗin account ɗina na AdMob guda, sai na yi cancel ɗin guda biyu saboda wannan matsalar. Ban gano wannan matsalar ba, sai da na zauna ya ta bincike ne ta nazari, sannan na gano wajen, sannan na je na kunna. Ashe tun na farkon shi ma yana yi. Na ɗora na gani ban saka ba, na ɗora na gani, na gwada a wayata ban saka ba, na gwada a wayata ban saka ba. Shine kawai na yi cancel ɗinsa, na buɗe wani kuma yi ma na ƙara yin cancel ɗinsa. Sai na je na buɗe na ukun, sannan na tsaya na ce kai, tunda dai abin da yana faruwa ga yana faruwa da yawa, gaskiya zai kasance wannan wata matsala ce, ba wai daga jikin AdMob ɗin ba ne ba. Lokacin da na je na yi wannan binciken na gano, sai na soke, sai na je na kunna shi, shikenan yake nuna mini AdMob. Kowace game idan na shiga ma zai iya nuna mini AdMob in dai suna nunawa, amma duk kowane application idan na shiga ba sa nuna ma AdMob. Za mu nuna muku wannan alama. Yau bari mu shiga cikin setting wayan mu, bari mu lalubo setting ɗin. Yauwa, gashi nan wannan setting, sai mu shige shi, za mu shige shi kamar haka. Idan muka shige shi kamar haka, sai mu zo mu jawo ƙasa, mu ja ƙasa can, sai mu zo wannan kan wannan alama mai suna Google. Yauwa, kan wannan alamar mai suna Google, bari mu zagaye muku ita. Ga ta nan, wannan alama mai suna Google, sai mu shige ta kamar haka. Yanda muka shige ta kamar haka, za ta buɗe mana. Yau ga nan za ta yi searching. Zarar ta gama searching, za ta buɗe mana. To bayan ta buɗe mana haka, sai mu zo wannan kan wannan alamar. Yau kan wannan alamar, ga nan ADS ɗin nan, sai mu taɓa ta kamar haka. Idan muka taɓa ta kamar haka, abinda zai baka matsala shine wannan wato auto, wannan kamar a ce auto ADS ne. Idan ka kashe shi, to shikenan wayarka ba wai ko da yaushe za ta riƙa nuna maka AdSense ba, za ta riƙa nuna maka, amma dai ba ko da yaushe za ta riƙa nuna maka ba. Amma dai idan ka je AdSense by Google, sai ka je ka kashe AdSense by Google. Dukkanin AdSense ɗin da zai zo daga kan Google za ka iya zuwa kashe shi. Wannan shi kuma wannan kamar auto AdSense ne wanda yake zuwa kamar daga wasu kamfanonuwan kamar Facebook haka, shi ma yana da AdSense nasa na kansa wanda yake sakawa. To za ka iya amfani da wannan hanyar domin ka dakatar ko kuma in ce ka kunna, duk dai za ka iya amfani dai da wannan hanyar. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna wani alamar subscribe ba, ka danna wani alamar subscribe, ka danna wani alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Kar ka manta kai following ɗina a Instagram, wato Ibrahim Techtube. Mun gode.